An yi sallar gawar wata mace bayan kammala sallar idin babbar sallar nan a wannan safiya ta ranar Laraba, 27 ga watan 5 kenan na shekarar 2026, da aka gudanar da sallar idi, wato sallar layya, a faɗin duniya baki ɗaya. Inda a jihar Kano masallacin Jami'in Rahman, wato Kwandila, aka gudanar da sallar idin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Bayan kuma kammala sallar idi ne aka yi sallar jana'izar gawar wata mata da Allah ya wa rasuwa. Yadda al'amarin ya faru tun da farko, malamin da ya gudanar da kuɗuba a safiyar wannan rana tun da misalin ƙarfe 7:30 da mintuna a masallacin yana ci gaba da jan kunne da gargaɗi da kuma nusashe da tunasar da al'ummar musulmai halin da duniya take ciki da kuma kira da ayi taka tsantsan da yadda al'amura suke gudana. Yana daɗa bayyana irin girman Allah da iko da isarsa. Ana tsaka da wannan kuɗuba ne ya bayyana cewar yanzu haka ga wani wa'azi, domin kuwa yanzu haka ga gilmawar gawa. Ya bayyana cewar da Ubangiji ya so, shi da yake gudanar da wannan kuɗi ba, ko ku da kuke saurare, ko ku ko ke ko ma kowa da yake wannan guri, idan da Allah ya so zai karɓi rayuwar duk wanda ya so, ba lalle ne wannan sallar idi ba. Kamar yadda yanzu haka wannan gawa da ya ganta, da ya ga wulkawata ta tabbata Allah bai nufa za ta yi sallar idin wannan babbar sallah ba. Ya daɗa jan hankalin mutane da tunatar da su kan haƙƙin Allah da kuma tsoronsa da bauta masa. Bayan gudanar da sallar idin ne kuma aka yi sallar jana'izar wannan gawa a masallacin na Kwandila. Wanda a daidai wannan gabar irin kuɗubar da ya yi da kuma irin wannan wa'azi na ganin gawa a wannan lokacin da Allah ya nufa cewar ba za ta ga sallar idi ba, ya yi matuƙar shiga zukatan al'umma da kuma lausasa zuciyoyinsu da kuma ƙara tabbatar da girman Allah da ikonsa. Barkanku da sallah, sunana Fahad Kabir Mai Tata.